Kasantuwar farming na Dogs farming ne da ake masa kyakkyawan zato, sabida haka baya cikin farming ɗin da 'yan uwa za su yi sakaci da shi. Musamman ma yanzu za mu yi bidiyo a kansa, wanda a bidiyon za mu yi nunayyar mafita bisa issue ɗin da 'yan uwa suke cin karo da shi yayin rajista suke kasa yi da sauran kuma batutuwa. Da farko, duk wanda suka zo za su yi rijista sai ya ƙi, ma'ana rijistar ta ƙi, shin menene mafita? Amsa, abin da za su yi shine za su garzaya profile ɗinsu. A nan ɓangaren menu za ku taɓa setting, sai ku taɓa daidai nan gurin da aka sanya username, sannan sai ku ƙirƙiri username ɗin da kuke so na kankin kanku. Idan kuka ga ya nuna muku jan launi kamar haka, wannan rubutun kenan, hakan na nufin cewa an taɓa amfani da wannan username ɗin da kuke ƙoƙarin sanyawa. Da haka sai ku ci gaba da gwargwada wani har sai kun zo kun sanya wanda ya nuna muku kamar haka. Sai ku danna nan gurin. Shikenan, yanzu idan kuka je kuka danna link ɗin na Dogs ɗin, insha Allah zai yi. Daman matsalar sanya username ne kusan. Waɗanda kuma ba su yi rijista ba kuma suna neman link ɗin da za su yi rijista, to su duba comment section na wannan bidiyo ko kuma Telegram channel namu, akwai link a can domin yin rijista. Bayan kun taɓa link ɗin, za ku bi wannan matakin kamar haka domin rijista. Shikenan, alhamdulillah, kun kammala rijista na wannan farming na Dogs. Me ya rage yanzu zami? Amsa shine yanzu zamu je mu kammala task ɗin da suka bijirar mana a ciki, wanda kammala task ɗin ne zai ba mu damar ƙara point point masu yawa. Kun zo za ku ga task ɗin sun bambanta, sai dai za mu bayani ne akan task ƙwara uku kacal domin su ne masu wahalar sha'ani da kuma sauƙin fahimta. Sauran kuma duk kun saba yin irinsu. Na farko, wannan da ake bada ƙwara point 2,500, abin da ake so ku yi a nan shine ana so ne ku maƙala ko ku sanya emoji na wannan ƙashin, ma'ana irin ƙashin kare, a gaban sunanku na Telegram. Sai dai kuma ta yaya za a yi hakan? Amsa shine za ku garzayo ku da ɓangaren profile naku, sai ku tafi ɓangaren sunanku, ba wai username nake nufi, ɓangaren sunanku. A daidai gaban sunan sai ku ɗora emoji na ƙashi irin wanda suka nuna mana. Wanda yake da emojis a kan keyboard ɗin shi, kai tsaye in ya tashi zai yi searching wannan emojis ɗin ne, sai ya lalubo shi, sai ya ɗora shi kamar haka. Sai dai domin sauƙaƙe wahalar binciko shi wannan emoji ɗin, to za ku iya searching kalmar bone. In kuka yi searching kalmar bone, za ku ga emoji na ƙashin ya fito. Sai dai kuma wanda babu emojis ɗin a jikin keyboard ɗin shi, ma'ana in kun zo jikin keyboard ɗin za ku ga babu inda za ku taɓa ya nuna muku ɓangaren emojis. To shin mutum yaya zai kenan? Amsa, abin da za ku yi shine sai ku garzaya WhatsApp ɗinku, sai ku taɓa ɓangaren emojis da ke WhatsApp, sannan ku yi searching bone. Sannan idan kun ɗaura shi kamar za ku, ma'ana za ku tura a WhatsApp, maimakon ku tura ɗin sai ku yi copy ɗin shi. Sannan sai ku dawo kan profile ɗinku na Telegram, sai ku yi pasting nashi kamar haka. Shi kenan, kuna kammala task ɗin, abin da ya rage shine sai ku dawo ku komo domin claiming na reward ɗin points ɗin ƙwara 2,500. Abu na gaba daga cikin task ɗin shine ana so ku yi making transaction na TON, wanda suna buƙatar za su caji 0.1 ne na TON alal aƙalli kenan, wanda kuɗinsa bai kai dala ƙwallo ɗaya ba ma. Da haka abin da za ku yi shine sai ku yi copy na address ɗinku na Tonkeeper, sannan sai ku tura wanda kuke son za su tura muku da gas fee na TON ɗin 0.1. Amma maimakon su tura 0.1, sai a tura 0.11. Da haka wanda yake da dama dai zai iya sayan sa a wajen masu sayarwa domin gabatar da wannan task ɗin. Kafin gabatar da transaction na TON ɗin, dole ne za mu fara connecting na wallet ɗinmu na Tonkeeper kamar haka. Za mu taɓa nan gurin.
Bayan ta yi connecting, za mu dawo task ɗin, sannan sai mu taɓa nan gurin da aka sanya start a ɓangaren wannan task ɗin kenan na making transaction na TON, inda za mu ƙarasa Tonkeeper domin ƙarasa transaction ɗin, wanda muka ce za su zari 0.1 ne na TON a halin yanzu. Bayan kammala task ɗin, za mu yi claiming na point ɗin. Abu na kusa da na ƙarshe shine a nan gurin ana so ku yi copy na link ɗinku ne, sannan ku gayyaci mutum biyar, alal aƙalli mutum biyar su yi rijista a ƙasan link ɗin naku. Da haka kuna kammala gayyatar mutum biyar suka zo suka yi rijista a ƙasan link ɗin naku, sai ku zo ku yi claiming na point ɗin ƙwara 20,000. Kusan wannan task shine task ɗin da ake samun point mafi girma a cikinsa. Don haka gaskiya ina mai kwaɗaitar da mu cewa duk wanda ke da ikon gayyatar mutane biyar ɗin, to gaskiya ya yi yadda zai yi domin ribatar wannan ƙwara 20,000. Sannan a ƙarshe, ku kasance kuna shigowa kullum ta Allah kuna claiming na point ba tare da yin fashi ba, kamar dai irin na yadda ake a Blum. Wataƙila kuma za su na ci gaba da sanya sabbin task yau da gobe. Da haka da zarar sun sanya task ɗin, sai ku zo ku aiwatar da su in ma da sababbi. Sauran task ɗin da ba mu ambata ba mu bayani magana a kansu ba, za ku iya yin su ne shi yasa. Kamar yadda aka saba yin su ne a sauran mining. Akwai Telegram channel namu, za ku iya joining channel ɗin domin samun tunasarwa ire-iren waɗannan. Ku duba comment section na wannan bidiyo, za ku cibis da link ɗin da zai sada ku da channel ɗin.